Babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya jaddada aniyar rundunar wajen ganin an fatattaki 'yan tada ƙayar baya. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi awon gaba da ɗalibai guda uku da ke karatu a jami'ar Calabar da ke jihar Cross River. Waɗansu mutane da kawo yanzu ba a bayyana kama ko ɗaya daga cikinsu ba sun fasa rumbunan abinci a jihar Kebbi. Daga ƙasashen ƙetare, jam'iyyar shugaba Erdogan ta yi rashin nasara da ba ta taɓa yi ba a zaɓukan manyan biranen ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Litinin. A yau muna 22 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wadda ta daidai da 1 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kanin labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran ya kasayi. Babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya jaddada ƙudurin rundunar sojin ƙasar nan wajen ganin an fatattaki 'yan tada ƙayar baya da 'yan fashi da makami da dukkanin abin da ke kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasar nan. Lagbaja ya bayar da wannan tabbacin ne a saƙonsa na Ista ga dakarun sojin Najeriya a Abuja. Ya kuma buƙaci ɗaukacin jami'ai da sojoji da su yi amfani da wannan lokacin wajen addu'o'i, ci gaba da gudanar da ayyukansu tare da ɗaukar darajoji da kyawawan halaye na soyayya, zaman lafiya da sadaukarwa wajen sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora musu. Lagbaja ya ce zai tabbatar da aiwatar da horo mai inganci domin yaƙar ɗimbin matsalolin tsaro da ke addabar al'umma. A cewar sa, sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin sa suna iya ƙoƙarin su. A nan kuma, dakarun sojin ƙasar nan sun kai jerin sumame sansanin 'yan ta'adda a jihohin Katsina da Zamfara, inda suka kashe da dama daga cikinsu. Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar da safiyar ranar Litinin. A sumamen da suka kai Zamfara ranar 29 ga watan Maris, dakarun sun yi nasarar farmakin kasurgumin ɗan bindiga Hassan 'Yan Tagwaye a ƙaramar hukumar Tsafe. 'Yan Tagwaye da tawagarsa ne suka yi garkuwa da mutane da dama tare da ta'addanci a wasu yankunan arewa maso yammacin ƙasar nan. Shugaban hukumar rundunar tsaro na Civil Defense reshen babban birnin tarayya Abuja, Olusola Ademosu, ya bayyana cewa rundunar ta kafa jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro a makarantun jihar. Cikin wata sanarwa wacce ke ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Samuel Idoko, ya fitar. Odumosu ya ce rundunar za ta riƙa samar da tsaro a duka makarantun da ke Abuja, inda ya ce hukumar ta horar da matan na tsawon kwanaki 3 domin tabbatar da sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Odumosu ya buƙaci matan da su zage damtse wajen gudanar da ayyukan cikin ƙwarewa da sanin ya kamata. Ya yi kira ga makarantun birnin tarayya Abuja da su yi rajista da cibiyar samar da tsaro na makarantu na ƙasa da hukumar ta buɗe domin amfani da wannan ƙoƙari. Ofishin kula da basussuka na Najeriya ya ce sababbin gwamnoni 16 a ƙasar nan sun ciwa jihohinsu bashi har naira biliyan 227 a cikin watanni 6 kacal da hawan su karagar mulki. Binciken da jaridar Punch ta gudanar na nuni da cewar gwamnoni 16 sun ƙara yawan basussukan da dama da ake bin jihohinsu zuwa sama da naira biliyan 500 sakamakon sabon bashin kusan naira biliyan 227 da suka ciyo. Wuraren da gwamnonin suka karɓo rancen dai sun haɗar da masu ba da bashi na cikin gida da kuma na ƙetare irin su Bankin Duniya da kuma asusun ba da lamuni na duniya, wato IMF. Jihohin sun haɗa da Benue da Cross River da Katsina da Neja da Plateau da Rivers da Zamfara da kuma babban birnin tarayyar Abuja, kuma sun ci bashi sama da naira biliyan 115 a wurin masu ba da rance. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Oluremi Tinubu, ta bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana yin duk mai yiwuwa domin inganta Najeriya. Remi Tinubu ta ce kullum ƙoƙarin Tinubu shine yadda zai kawo sauyi a ƙasar nan fiye da yadda take a yanzu. Oluremi ta ce kafin kammala wa'adinsa a matsayin shugaban ƙasa, Tinubu zai tabbatar da ya inganta kowane ɓangare a Najeriya.
Matar shugaban ƙasa ta bayyana haka ne yayin buɗe baki da matan tsofaffin shugabannin ƙasa da kuma na gwamnoni a Abuja. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hadimarta Busola Kukoyi ta fitar. Remi ta ce gwamnatin Tinubu ta kawo tsare-tsaren da za su rage wa al'ummar ƙasar raɗaɗin da suke ciki. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce wasu daga cikin matsalolin da Najeriya ke fuskanta sun samo asali ne tun daga lokacin Turawan mulkin mallaka. Obasanjo ya bayyana haka ne yayin gabatar da wata muƙalar littafi a ranar Asabar a jihar Enugu. Ya ce duk tsarin da aka gabatar na tattalin arziki, matuƙar babu gwamnati mai manufa ga kuma gurgun tsarin da ake fama da shi, wannan abubuwan sai sun durƙusar da tsarin. Tsohon shugaban ƙasa ya ce akwai alaƙa tsakanin tattalin arziki da sauya tsarin siyasa a Najeriya. Ya ce tarihin yadda aka samar da kundin tsarin mulkin Najeriya da tubalin da aka ɗora siyasar ƙasar nan sun nuna akwai wani gurbi da aka bari wanda yake buƙatar a cike shi. A cewar Obasanjo, akwai buƙatar ɗora tubalin ƙasar nan akan gwadabe mai tsari. Waɗansu mutane da kawo yanzu ba a bayyana kama ko ɗaya daga cikinsu ba sun fasa rumbun abincin gwamnati a jihar Kebbi. Rahotanni sun tabbatar da cewa an fasa rumbun abincin da ke unguwar Bayan Kara a birnin Kebbi ranar Lahadi da ta gabata. Mutanen da suka fasa rumbun sun galaba ne akan jami'an tsaron da aka ɗora wa alhakin tsare rumbun da gwamnati ta shaƙe da kayan abinci. An bayyana cewa bayan rumbun gwamnati da aka fasa, mutanen sun wawushe kayan abincin da ke maƙare a wata mota da ta lalace a kan hanya. Shugaban 'yan kasuwar Bayan Kara da ke birnin Kebbi, Muhammadu Gwadangwaji, ya ce ba iya rumbun gwamnati mutane suka fasa ba. A cewar sa, an fasa wasu shagunan 'yan kasuwa, an kuma cinna wasu wuta duk da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi. Ta can jihar Kebbi kuwa, ma'aikatar kula da harkokin addini ta jihar ta amince da murabus ɗin babban limamin masallacin Juma'a da ke Wala a birnin Kebbi, Sheikh Rufai Ibrahim Bashar. Ma'aikatar ta kuma amince da naɗin mataimakin limamin masallacin, Malam Mamman na Ta'ala Yahaya, domin ya zama limamin masallacin a matsayin mai riƙo. Kwamishinan ma'aikatar Muhammad Sani Aliyu ya buƙaci majalisar masarautar Gwandu da ta naɗa babban limamin masallacin Wala na Juma'a. Aliyu ya ce tsohon limamin ya yi murabus daga muƙamin ne bisa ƙashin kansa, wanda ƙaramar hukumar birnin Kebbi ta amince. Kwamishinan ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake cewa Sheikh Rufai Ibrahim Bashar ya bar matsayinsa kan batun kuɗi. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya bayar da tallafin kuɗi ga limaman masallatai. Babban limamin cocin Katolika a jihar Sokoto, Matthew Hassan Kukah, ya soki lamarin tsarin da ake bi wajen raba tallafin rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya ana tsakiyar fama da mawuyacin tsananin rayuwa a ƙasar nan. Gwamnatoci a dukkanin matakai sun ɓullo da hanyoyin bayar da tallafin rage raɗaɗi bayan cire tallafin man fetur. Sai dai da yake jawabi game da batun tsarin raba tallafin rage raɗaɗi, Bishop Kukah ya ce akasarin mutane ba sa samu. Ya nuna cewa a lokuta masu yawa kaso mai yawa na irin wannan kuɗi sace su ake yi. Malamin addinin Kirista na wannan bayanin ne lokacin da yake zanta da gidan talabijin na Channels. A can jihar Delta, wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi awon gaba da ɗalibai uku da ke karatu a jami'ar Calabar da ke jihar Cross River. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers, Sufritanda Irena Ego, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce an sace ɗaliban jami'ar Calabar su uku a daren ranar Alhamis a ɗakunan kwanansu da ke cikin jami'ar. Kawo yanzu dai Obo bai bada cikakken bayani dangane da satar ɗaliban ba, sai dai ya tabbatar da cewa rundunar su da sauran jami'an tsaro a jihar suna iya bakin ƙoƙarin su domin ceto waɗanda lamarin ya shafa. Wata majiya ta bayyana a kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan cewa an sace Ojon Precious Ebejin, ɗaliban aji biyu da ke karatu a sashen nazarin likitanci, da kuma Ogo Chukwuemeka, ɗaliban aji uku da ke karatu a AS. Ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa kuwa, kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Lagos, Tokunbo Wahab, ya bayyana cewa jihar za ta samu matsakaicin ruwan sama a shekarar 2024. A cewar sa, adadin milimita 1,936.3 ake sa ran jihar za ta samu a damunar bana. Tokunbo Wahab ya sanar da haka ne yayin ganawarsa da manema labarai akan yanayin da aka yi hasashen jihar za ta samu da kuma fannin bunƙasa ɓangaren tattalin arzikin jihar da zamantakewarta. Ga ci gaban rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa.
Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na ƙara bunƙasa noman rogo domin samarwa masana'antu da kuma fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Ministan Kimiyya da Fasaha, Uche Nnaji, ne ya bayyana hakan lokacin da ya kai ziyarar gani da ido cibiyar gwamnatin tarayya da ke gudanar da bincike kan masana'antu a garin Oshodi da ke jihar Legas. Darakta janar ta cibiyar, Jummai Turawa, ce ta zagaya da ministan sassan cibiyar. Yayin ziyarar, ministan ya koka kan rashin kula da injinan sarrafa rogon da ke cikin cibiyar. Uche Nnaji ya ce idan ana baiwa injinan sarrafa rogon kulawar da ta dace, zai taimaka wajen ƙara bunƙasa noman rogo tare da ƙara samar da ayyukan yi a faɗin ƙasar nan. Kazalika ya ƙara da cewa ma'aikatarsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta taimaka wa cibiyar tare da amfana da kimiyyar zamani, wanda hakan zai ba ta damar ƙarfafa sarrafa rogo zuwa fulawar da za a rinƙa fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare, tare da kuma ƙara samar da wadataccen abinci a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ministan ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a fara sarrafa abin da ake buƙata a cikin ƙasa ba tare da an yi amfani da dalar Amurka ba don shigo da kaya daga ƙasashen waje ba. A nata jawabin tun daga farko, Darakta Janar ta cibiyar, Jummai Turawa, ta shaidawa ministan ƙoƙarin da cibiyar ke yi domin tabbatar da sarrafa abinci tare da wadatuwarsa a faɗin ƙasar nan, inda ta ƙara da cewa cibiyar na da ƙarfin samar da tumatir da rogo da za a sarrafa zuwa biredi da kuma agada. Gidauniyar Bunƙasa Aikin Noma ta ƙasa da ƙasa tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya za su fito da wani sabon shiri na ƙara haɓaka aikin noma wanda manoman arewacin ƙasar nan ke yi domin samun gwaggwaɓar riba. Wasu ƙwararru a yayin taron bitar da aka gudanar sun bayyana cewar sabon shirin zai taimaka wajen ƙara bunƙasa aikin noma domin samun riba tare da ƙara haɓaka ayyukan noma a yankin arewa. Shugaban gidauniyar, Dr. Donald Brown, a wani taron manema labarai yayin wata ziyara da ya kawo Najeriya, ya ce sabon shirin zai taimaka wa manoma da ke arewacin ƙasar nan, musamman akan yadda za su ƙara samun wasu daga cikin damammaki a fannin ayyukan noma. Tun a shekarar 1978 ne gidauniyar bunƙasa aikin noma ta ƙasa da ƙasa ta kashe kimanin dala biliyan 1.500 a Najeriya, yayin da kuɗaɗen da gidauniyar ta kashe a halin yanzu sun kai kimanin dala miliyan 400. Maryam Ibrahim Gidado a labaran Rahama.
Ana sauran labarai ne daga nan gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.rahamatv.com. A dakacin mu labaran zai ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, jam'iyyar shugaba Erdogan yake ta yi rashin nasarar da bata taɓa yi ba a zaɓukan manyan biranen ƙasar ta Turkiyya. Babbar jam'iyyar hamayya ta CHP ta samu nasarar ta mafi girma a cikin kusan shekara 50, yayin da aka ƙirga kusan dukkanin ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka yi jiya Lahadi. Sakamako ya kasance saɓanin abin da shugaba Recep Tayyip Erdogan ya yi fata na sake kama iko da manyan biranen ƙasar a ƙasa da shekara ɗaya da nasarar da ya samu ta zarcewa a matsayin shugaban ƙasar a wa'adinsa na uku kuma na ƙarshe bisa tsarin mulki. Shugaban ya jagoranci yaƙin neman zaɓe ga ɗan takarar jam'iyyarsa ta AP Murat Kurum, tsohon ministan muhalli da birane, mai shekaru 47, a birni mafi yawan jama'a har miliyan 16, Istanbul, a miliyan kusan 85 na yawan jama'a. Shugaban mabiya mazhabar ɗariƙar Katolika ta duniya, Paparoma Francis, ya buƙaci al'ummar duniya su kaucewa hikimar amfani da makamai, lafiya da salama, a saƙonsa na bikin Easter a ranar Lahadi. A jawabin da ya saba gabatarwa duk shekara, Francis ya caccaki yaƙi, yana mai nuni da halin tashin hankali da ake ciki a Ukraine da Gaza da Sudan da Myanmar da sauran sassan duniya. Ya sabunta buƙatar tsagaita wuta a Gaza, yana mai kira a isar da kayan agaji ga yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita, tare da sakin waɗanda Hamas take garkuwa da su, yana mai cewa fararen hula sun kai maƙura wajen dauriya, inda ya koka da tsarin yaƙin a kan ƙananan yara. Fafaroman ya kuma yi tayin musayar fursunoni tsakanin Rasha da Ukraine a yayin da aka shiga shekara ta uku a yaƙin da suke gwabzawa.
An yi raga-raga da asibitin Al-Shifa bayan sumaman Isra'ila na mako 2. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta janye daga asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza bayan wani samame na tsawon mako 2 wanda ya raga-raga da galibin gine-ginen asibitin. A cewar rundunar tsaron sojin Isra'ila, dakarun ƙasar sun halaka 'yan ta'adda kuma sun gano ɗimbin makamai da bayanan ayyukan sirri a yankin. Samaman da ya faru ne bayan Isra'ila ta ce ta samu bayanan sirri da ke nuna cewa Hamas na amfani da asibitin a matsayin wani sansanin ƙaddamar da hare-hare. Hamas dai ta musanta amfani da cibiyar lafiya don gudanar da ayyukan sojoji. A cikin 'yan makonnin nan an ba da rahoton ɓarkewar ƙazamin faɗa a zagayen asibitin, wanda shine mafi girma a Gaza. To duka duka nan muka kammala labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun da kuka ji tun da fari. Babban hafsan sojojin ƙasar nan Laftanar Janar Tukur Lagbaja ya jaddada aniyar runduna wajen ganin an fatattaki 'yan ta'adda ta da ƙayar baya. Kun ji wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi awon gaba da ɗalibai uku da ke karatu a jami'ar Calabar da ke jihar Cross River. Sannan kun ji waɗansu mutane da kawo yanzu ba a bayyana kama ko ɗaya daga cikin su ba sun fasa rumbunan abinci a jihar Kebbi. Daga ƙasashen ƙetare kun ji jam'iyyar shugaba Erdogan ta yi rashin nasarar da bata taɓa yi ba a zaɓukan manyan biranen ƙasar. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV farin cikin al'umma, Fatima Kabir Labaran ya kasin ke cewa mu kwana lafiya.